Abu na uku kuma shine mu koyi yadda ake shugabanci. Ku sa ƙasarku first, ƙasarku kafin komai. Ku duba yadda Trump yake ta ƙoƙarin sai ya tsabtace Amerika, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. To sai mu dawo kuma sai mu ɗauki tsokacinmu na biyu, shine Najeriya Allah ya ba ta ƙarfi, Allah ya mata albarka. Allah ka ƙara wa Najeriya albarka, Allah ka ƙara wa Najeriya albarka. Ka duba wata ƙasa ana neman a shiga tashin hankali, sai aka tura sojojin Najeriya, nan da nan suka mai da gwamnati. Yanzu ma an ce za a sake turawa, har majalisar dattawa ta amince a tura sojojin Najeriya su je su kwantar da tarzoma, ya zama ƙasar ta stabilizing, ta zama ba wata hayaniya. Kuma wannan ya haƙuri, kuma wannan ba shine na ɗaya ba. Najeriya ta yi wannan irin wannan ya fi so 50. To amma abin da muke so mu ba wa shugabanninmu shawara, babu hikima a ce ana gobara a ɗakunan gidanka ka dinga ɗiban ruwan rijiya kana kashe gobarar makota. Ha? Kun ji abin da na ce? Babu hikima a ce ana gobara a ɗakunan gidanka kuma ka je ka dinga ɗiban ruwan rijiyar gidanka kana zuwa kashe gobarar makota. Ni a tunanina ba azanci a ciki. Don haka muna kira ga shugabannin Najeriya, tunda Allah ya yi wa Najeriya albarka har tana iya kwantar da tarzoma a gidan makota, to lallai ku yi amfani da wannan arziki da Allah ya mana, ku yi mana maganin tarzoman nan da take faruwa a ƙasarmu. Domin abin da yake faruwa a ƙasar nan yana daban al'ajabi. An dawo da yaran da aka ɗiba a jihar Niger, amma ba duka aka dawo da su ba. To babban abin da mutane ke tambaya shine, to yanzu murna za mu yi na dawo da waɗannan, ko ko mamaki za mu yi na barin sauran da aka yi? Menene azancin a bar saura? Me ya faru ne aka bar saura? Shin tattaunawa ce aka yi da 'yan ta'addan nan, aka je aka kai musu kuɗi suka ƙirga suka ga bai isa ba, suka ba da saura, suka ce sai an ciko sauran kuɗin a kawo sauran? Ko kwa a'a, kokuwa aka yi da su aka kwaci wayannan amma sun gudu da waɗancan? Duk waɗannan 'yan ƙasa suna nema su ji wannan daga bakin waɗanda ya dace. Sai dai za ku iya cewa da mu ai harkar tsaro ba a tallanta a kasuwa. To shikenan, muna jira wata rana za ta fito cikin gida a yi bayaninta. Na ga an ɗumama gari da maganar wai shin akwai ma inda Allah ya ce a so manzon Allah? Kaga wannan tambaya ce wacce bai kamata a ce ma ta fito daga bakin musulmi ba. To amma saboda yanayin da muke ciki, jahilci ya zama shine malanta, rashin imani ya zama shine imani, rashin kirki ya zama shine kirki. To saboda wannan, maimakon mu shiga cikin jayayya, sai na ce to bari mu rage jayayyar, ko da yake wani duk abin da aka yi shi sai ya yi jayayyar. Wato wani littafi ne ana kiran shi Hubbun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa alamatuhu, da kuma alamominsu. Akwai alamomi ma na san manzo ɗin. Wanda ya rubuta shi shine wani malami da ake kiran shi Fadlu Ilahi, wato mutumin Saudiya ne.
Kaga dai magana dai ba a ce ba Ahlus Sunna ba ko? Ina jin nan ne tushen Ahlus Sunna ɗin. To ga abin da suka rubuta akan san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ma wayanda suka buga littafin ma da kuɗin hukumar Saudiyar aka buga shi. Wato akwai Wizaratul Shu'unin Diniya, su suka rubuta suka buga shi. So daga rana ita yau za mu karanta shi min gilafin ila gilafin, daga bangonsa har ƙarshe, mu gani shin san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ibada ce ko ƙinsa ne ibada? Domin kishiyar so dai ƙi. Duk mutumin da yake sa maka tababa akan wai akwai san manzon Allah a cikin Alƙur'ani, to yana nema ya ce maka ƙinsa ba matsala ba ce. Ina fata ana fahimta, domin akwai lazimin magana. Ina fata ana fahimta. Kuma duk mutumin da aka ce ka yi masa biyayya, to an ce ka so shi, ba sai an ce maka so shi ba. Da an ce ka masa biyayya, to ai an ce ka so shi, an ce ka je gaba da san shi ne. To bari mu ci gaba da karatunmu, amma kamar yadda muke yin tsokaci akan abubuwan da suka faru a duniya, to abubuwan fa suna da yawa wannan karan, sai dai na rasa wanne za mu ɗauka. Amma bari mu ɗauka daga Somalia ko daga America. Akwai wani abu da ya faru ta nan haka? Na san da yawa ma ba su sani ba. Ana rigima da wata mata 'yar Somaliya, 'yar America, kuma 'yar majalisa, 'yar Congress, wanda aka ce za a kore su daga ƙasar, tana ta ja da Trump. Inda kun bi labarin da za mu fi jin daɗin tattaunawa a kai, saboda matsalar tana da alaƙa da addini ne, tunda galibin 'yan Somaliya musulmai ne. Ita ma ana kiranta Umar, ko sunan babanta ne Umar? Me sunanta ne? Ko ba ku san abin da yake faruwa a duniyar ba? Wato ita ana neman a ƙwace mata izinin zama a Amerika ne, bayan ta riga ta zama 'yar ƙasa, har tana da ma green card, ta ma wuce nan, tun da har ta zama 'yar majalisa, ta ci zaɓe, ta zama senata in anan ne. To menene abin da ake tuhumanta da shi? Shine abin da ya shafe mu. Ana tuhumanta da yin ƙaryar aure, ta auri wanta ko ta auri wani wanta ko ƙaninta, auren bogi, da shi ta sama masa damar ya zauna a shi ma ya samu takardar zama a Amerika. To kaga a bisa doka irin ta Amerika, yanzu ta saba ƙa'idodin immigration. Da tun da haka ne za a iya ƙwace mata izinin zama har ma a kore ta. To ni abin da ya dame ni a ciki shine in nuna muku abubuwa uku. Abu na ɗaya, wallahi duk inda kuka je a duniya in ba ƙasar ku ba akwai matsala. Wata rana ana iya koranku. Kaga dai ita ta zama 'yar Amerika, amma yanzu an zo shugaban ƙasa ne ma yake musu gori, yake cewa su koma ƙasarsu, har ma yana faɗan kaman bola ce ƙasar tasu. Daka ku yi ƙoƙari ku gyara ƙasashenku, ba inda ya kai su daraja. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, idan ka ce kai musulmi ne, ka bi dokokin musulunci. Yaya za a yi kina musulma a zo ana tuhumarki da cewa Kin auri wanki ko ƙaninki. Ai tunda Allah ya haramta aure tsakaninku, to ba dama ko auren bogi ku yi,